Rahotonmu na mako. Jama'a, assalamu alaikum, ya ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya bar mu da ƙaunarsa kuma ya tsare mu saba masa, amin summa amin. Barkanmu da sake haɗuwa da juna ta cikin wannan shiri namu mai albarka na rahotonmu na mako, sati na 13, wanda muke kawo muku labarai da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da farko ga muhimman kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kamar haka. Tawagar ɗaliban Sheikh Prof Ibrahim Makari na jihar Kano sun kawo Baba Sidi ziyara. An naɗa shugaban majalisar dattijai na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za a gabatar da zagayen ranar 12 ga watan Rabiul Awwal na garin Azare. Waɗannan su ne wasu daga labaran da muke ɗauke da su a wannan mako. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan wanda Nazifi na Sidi Dan Batta yake tsarawa da kuma shiryawa. Muhammad Sidi shine yake kula da shirin. Abubakar na ɗa Kabo nake gabatarwa a wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 24 ga watan August 2025. Wata tawaga ta ɗaliban Prof Ibrahim Makari na garin Kano sun kawo wa Imamu Babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maulana Sharif Sani Jambulo ziyara ranar Larabar da ta gabata. Tawagar sun bayyana cewa Sheikh Makari ne da kansa ya ce su ziyarci Baba Sidi domin sada zumunci da kuma ƙara ƙulla alaƙa cikin lamarin Allah da manzonsa. A ƙarshe sun nuna jin daɗinsu da irin tarbar da suka samu, har ma suka yi hotuna da Baba Sidi kafin su yi sallama. Cakuɗuwar maza da mata haramun ne baki ɗaya, musamman kuma a wajen taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani ya fito daga bakin Sheikh Sharif Sani Jambulo lokacin da ke bayani akan maulidi da kuma yadda ya kamata masu yin maulidin za su kasance.
Baya halatta a sa kiɗa maza da mata a yi ta rawa. Ba na jin ma'abota maulidi za mu iya kare wannan gaban wajen Ubangiji. A hankalce ba za ka so ‘'yarka ‘yar shekara 20 ta fito tana ta rawa saboda jazaba ba. Ba za ka so ba. To ina ka ajiye min la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kar ku cuɗanya gudi, mu fake da Annabi, mu bar wa masu ɓarayi fa ta sata waya da mai dama su cutar da mutane. Ni abin mu da tsari bisa kuma gwadaban da Allah da manzan Allah za su farantu da shi. Duk malam fa abin da kake ne ba gashi nan a Qur'ani, gashi nan a hadisi, duk tsarin yana nan, yana nan, yana nan, yana nan. In an bi wannan, insha Allah sai a yi abin da Allah zai ji daɗi. Amma in aka saba, to fala talumanna illa nafsa, kar ka zargi kowa illa kanka. Wannan shine nasiha. Allah isa kuma mu ɗauka, Allah kuma ya gyara mu, Allah ya mana afuwa, kuma Allah haɗa mu da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu yi wa Annabi salati.
Sannan a ƙarshe Baba Sidi ya taya 'yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam na duniya baki ɗaya murnar zagayowar wannan wata mai albarka. An yi kira ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙoƙarin siffantuwa da kuma aikata abin da suke faɗa a koyaushe. Wannan kira ta fito daga bakin sarkin sha'iran Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Gombe, wato Malam Usman Abdullahi Mai Sarari na Sidi, lokacin da muke tattaunawa da shi a cikin shirinmu na filin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka gabatar ranar Larabar da ta gabata.
Kuma afuwa masu Annabi, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki, ko kuma in ce wannan yanayi da muke ciki, yana da kyau a matsayin mu na waɗanda muke fitowa muke ikirarin ƙauna ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a aikace da faɗake a fuskance mu lalle cikin soyayyar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai cancanta gare shi ba a ga ya fifita wani saman Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. A ɗariƙar mu, a izalar mu, a shi'ar mu, ba ta da wata amfani in ba za ta ɗaukaka darajar Annabi Muhammad ba. Kawai abin da duk za mu yi na aƙida, mu yi shi dan neman yardar Allah da manzon Allah, kuma dan ɗaukaka darajar Annabi, saboda musulunci shi ke gaba da kowane al'amari. Muna yin duk abin da muke ne a ƙarƙashin addinin musulunci, shi kuma manzon Allah shine kimar musulunci. Saboda haka kamata yi dukkan mu zama ɗamarar da za mu ci, mu ci ɗamara dan kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A Naɗa shugaban majalisar dattijai na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano. Mun samu wannan labari daga shugaban Jama'atu Media na jihar Kano, wato Mahmud Sharif Sani, inda ya kara da cewa wanda aka naɗa shine Malam Usman na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai jagoranci dattijan da suke cikin wannan tafiya domin ƙara samun ci gaba ɓangaren ba da shawarwari da kuma tattaunawa don ci gaban wannan lamari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin shirin ya ci gaba, za mu ɗan je mu sha shayi, a dakace mu. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin shirin ya ci gaba, za mu ɗan je mu sha shayi, a dakace mu.
Wane ne irin namu ne? Wane ne kamar namu ne? Wane ne baka bashi ba? Wane ne baka kai shi ba? Wane ne baka yi masa ba? Wane ne bai bi ka ba? Wace isa ba ta zo maka ba? A matsayin da bai bi ka ba. Annabi marhaba marhaba. Annabi dole ne ka isa, ka zarcewa dukkan isa, sai da isar ka ta isa. Annabi kai kaɗai ka cika, manzon Allah da masu cika. Taka sayyidul anbiya, je ka da kyau uban anbiya, zaman ka da lafiya muntaka. Kai ne jarumin jarumai, kai ne malamin malamai, kai ne annabin sammai, kai ne annabin kasai. San ka muke ta yi sosai, Allah dai Allahnka ne, Allah shi garkuwarka ne, Allah shi hadiminka ne, Allah shi masoyinka ne, Allah shi amininka ne, komai mai biya maka ne, komai mai gaya maka ne, komai mai taya maka ne, komai mai amsa maka ne. Allah masoyinka ne, annabi ni mai son ka ne, manzon Allah mai yabonka ne. Haka lafiya annabi, tashi da lafiya shugaba.
Barkanmu da dawowa, yanzu shirin zai ɗora. Nigerian General Security, wato 'yan agaji na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam reshen babban birnin tarayya Nigerian Abuja, sun gabatar da zaman mitin. Mun samu wannan labari ne daga shugaban Jama'atu na FCT Abuja, wato Sharif Habibu Abubakar, inda ya kara da cewa an gabatar da wannan mitin ranar Lahadi 17 ga watan 8 2025 a Kabusa da ke Abuja. A ƙarshe ya ƙara da cewa za su gabatar da general meeting na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan rana ta Lahadi a Garki da ke Abuja insha Allahu. Za a gabatar da zagayen ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda marigayi Malam Abdullahi Azare ya assasa shi a cikin garin Azare. Mun samu wannan labari daga ɗan uwa abokin aiki Sunusi Sani Azare, inda ya ƙara da cewa marigayi Malam Abdullahi Azare shine wanda ya fara gabatar da wannan zagaye a shekarar da ta gabata a cikin garin Azare, bisa ƙoƙari da kuma tsayuwar jagororin wannan tafiya. Bana ma za a yi wannan zagaye kamar yadda aka tsara insha Allahu. Muna fatan Allah ya ƙara kai rahama ga Malam Abdullahi Dan Sidi, amin. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Hamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake ɗauko hadisin daga littafin Tuhfa wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
An Ali radiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala inni ana Allah la ilaha illa ana faman aqarra li bit-tauhid dakhala hisni wa man dakhala hisni amina min azabi. Akhrajahu Suyuti fi Jami' al-Masanid wal Marasil. An karbo daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah madaukakin sarki ya ce inni ana Allah, hakika ni ne Allah, La ilaha illa ana, babu abin bautawa da gaskiya sai ni. Faman aqarra li bit tauhidi, duk wanda ya tabbatar min da kadaitaka ta, dakhala hisni, ya shiga birni na. Wa man dakhala hisni, duk wanda ya shiga birni na, amina min azabi, ya kuɓuta daga azabata. Wannan hadisi daga Imamu Ali, Allah ya kara masa yadda, daga shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Allah madaukakin sarki. Wannan hadisin na daga cikin hadisan da ake kira hadisul qudusi, wato hadisin da ba alqur'ani ba ne, amma kuma maganar Allah ce da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya faɗa domin al'umma ta amfana. To wannan hadisi yana ɗauke ne da maganar tauhidi, tauhidi a baki, tauhidi a zuciya, wato tabbatarwa da Allah cewa shine Allah ubangijin kowa da komai, sannan kuma shine mamallakin kowa da komai. Shine Allah yake cewa hakika Allah shine Allah madaukakin sarki, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, ba wanda ya cancanci a bauta masa da irin bautar da za a yi wa Allah. Sannan ga sakamakon wanda ya haka, duk wanda ya tabbatarwa da Allah da wannan kaɗaitaka tasa, to ya shiga birnin Allah. Wanda kuwa ya shiga birnin Allah ya kuɓuta daga wannan shinge, cikin wannan alfarma, cikin wannan gini na Allah, wato babban birni na Allah, ya kuɓuta daga azabar Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna gode Allah da ya yi mu a bisa addinin musulunci, bisa koyarwar da annabi ya mana ta cewa Allah ɗaya ne kuma babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kafin mu yi sallama, ga sanarwar wasu majalisai wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo zai gabatar insha Allahu kamar haka. Majalisin farko ranar Laraba mai zuwa, 4 ga watan Rabiul Awwal, wuri garin Fanisau, Kano. Majalisi na biyu ranar Lahadi, 8 ga watan Rabiul Awwal, wuri Sabon Garin Zaria, zawiyar Sheikh Salisu Abdullahi Dogarawa, Bagadaza. Kuma duk majalisan dare ne insha Allahu. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Daga ƙarshe kuma wannan shiri yana taya al'ummar musulman duniya baki ɗaya murnar zagayowar watan Rabiul Awwal. Muna addu'ar Allah ya hore wa kowa abin da zai hidima don nuna murna da samun Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin. Alhamdulillah, ya nan muka kawo ƙarshen labaran wannan mako. Domin sauraro da kuma kallon bidiyo na wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu, ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. A madadin Bloggers Department da kuma Jama'atu Reporters, duk a ƙarƙashin Jama'atu Media and Publication, da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya. Nazifi Nasiri Dan Batta shine wanda ya shirya kuma ya tsara wannan shiri kamar yadda kuka ji shi. Bisa kulawar Muhammad Sidi Abubakar na ɗa Kabo, ni kuma na gabatar nake cewa bi salam. Allah ya ƙara mana ƙaunar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, amin.